A Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe ya yi wasu tambayoyi guda 100. Waɗannan tambayoyi guda 100 fa kafin alƙalami ne, amma wallahi muna da sun fi 1000. Kuma wallahi tallahi billahi, ba rantsuwar ɗan musulmi ba kenan, ba wanda ya isa ya amsa waɗannan tambayoyin amsawa ta ilimi, sai dai amsawa ta soki burutsu, amsawa ta shure-shure wanda baya hana mutuwa. Ke sake nanatawa, inda gaske ka haihu, inda gaske addinin gaskiya kake, inda gaske ka isa a wajen mabiyanka, kana so ka nuna musu jarumtaka ka kai malami ne, ka zo mu yi muƙabala. Larabawa suka ce izashtabatat dima'un fi dumu'in tabayyana man baka min man tabaka. Idan hawaye da jini suka haɗu, to a nan ake gane mai kukan gaskiya da mai kukan ƙarya. Amma kana wani wadi, muna wani wadi, ta yaya za a gane? Wasu sai su ji nasan ba su ji namun ba, wasu sai su ji namun ba su ji nasan ba. To dan adalci zo mu haɗu a ji naka a ji namu. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan siwa. Amma daga cewa za a yi muƙabala, duk hankalinka ya tashi, kai ne waccan kotu kar a bari a yi, kai ne sai an zo da mutum 10, dan ba ne ba dan ba ne.
Jama'a, kawo yanzu dai muna fatan kun fahimci abin da muke son mu gaya muku dangane da mutanen nan, na irin rashin adalci da son zuciya da rashin tsoron Allah da rashin jin kunyar Allah da rashin jin kunyar bayan Allah da suka tara a gabansu. Bayan sun gama tuhumar Alƙur'ani, irin tambayoyin da kafirai suke yi wa manzan Allah a lokacin da yake ƙoƙarin bayyana musu gaskiya, duk suka tuhuma Alƙur'ani, suka ƙalubalanci Alƙur'ani, abin ya yi matuƙar girgiza su. Yanzu suke ƙoƙarin wawantar da hankalin mutane. Ku duba yadda duk suka ruɗe, suka bayyana rikicewarsu a fili, kowa da irin maganganun da ya fito yake yi. In banda mahaukata da jahilai suka tara a gabansu ‘yan uwansu wanda suke ƙoƙarin su gidadantar da su, su wawantar musu da hankali, su raina musu hankali. Wai yanzu ya fito yake rantsuwa da Allah cewa duk duniya haike wallahi tallahi rantsuwar dan musulmi. Wai shi har yana kallon kansa a matsayin ma musulmi fa, wanda ya yi wa annabi shari, ya ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ake ta ɓoye ɓoye da shi, ake wasar ɓuya, ana ƙoƙarin a yi masa gata. Mu ai ba mu ɗauki musuluncin kama yana da inganci ba, dan daga ran da ka ci zarafin manzon Allah, wallahi alazim Allah ya daina karɓar ibadarka, ka jira sakamakon da Allah zai maka na azaba kawai. Mu ba mu ɗauki musuluncin ka da inganci ba, dan duk wanda ya taɓa manzon Allah to ba musulmi ba ne. Allah ya kife ibadarsa, daga ranan ba zai ƙara karɓar musuluncin shi ba, tunda dama ba karɓaɓɓu ba ne makiya manzon Allah. Yake rantsuwa wai duk duniya babu wanda ya isa ya amsa wannan tambayar bisa ilimi sai dai ta soki burutsu. Watan saboda mala'ika ne ya tambayar, shi yasa babu mahalukin da zai iya amsa ta. Kun ga hakan zai nuna muku cewa sun yi matuƙar ruɗewa, abin ya girgiza su, sun yi mamakin ta yadda aka warware waɗannan tambayoyi bisa hujjoji na ayoyin Alƙur'ani kuma a zama guda. Shi yasa na ce muku duk ƙungiyar masu ƙaryar sunna tun daga kan Ibnu Timaya har abin da ya kawo ƙasa, ba a haifi ɗan da zai iya abin da Shek Yahaya masu suka yi ba. In kuma za ka iya, ka ce waɗannan tambayoyi bai amsa su daidai ba, ɗauko suka zo ka warware su bisa ayoyin Alƙur'ani, ka haɗa da hadisan zaton ma na ƙarya. Kaga sai mu tantance tsakaninka da shi waye mai gaskiya, wane ne yake da hujja, waye kuma yayi daidai, waye bai daidai ba. Bayan ka gama da wannan kuma, a satin nan gobe Lahadi insha Allahu Shek Yahaya masu sukatul Wahabiya zai dawo da waɗannan tambayoyi guda 10, biyar cikin Bukhari, biyar cikin Muslim. Kamar yadda kuka ce hadisi yana fassara aya ne, ce ku zo ku gaya masa ayoyin da waɗannan hadisai suke fassarawa. Don haka idan ku kun gagara ƙure shi a guda 100 ya amsa su, to in ku 'yan halali ne, an haife ku cikin halak, to ku zo ku amsa guda 100n bayan kun gama da su, ku kuma warware waɗannan guda 10 domin kar ku ba mabiyan ku kunya. Kuma ƙungiya an cinye ta kamar yadda kuka saka ta gasa, kuna tunanin babu wanda zai iya. Wancan jahilin da kuka ɗauko, wanda kuka ɗaga shi kuka yi masa tuta a matsayin shi ne san Alƙur'ani a cikin ku, gashi bayan kafin a amsa tambayoyin ma cansa gyara ake a ayoyin. Wai a matsayin a hakan fa shi ya san Alƙur'ani, dan ka gane cewa ɗabgaggun jahilai ne a rigan malamai. Babu abin da suka iya, ba nazarin Alƙur'anin suke ba. In ba jahili ba, waye zai tuhuma Alƙur'ani? A matsayinka na musulmi, abin kunya, kai kake tuhuma Alƙur'ani, kake gana Alƙur'ani wai bai cika ba sai an haɗa shi da wani zato.
Allah ya sauwaƙe. Kun gama tuhumar Alƙur'ani, kun ga babu riba. Gashi duk ta inda za ku yi kun kewaye, sai a baku hujjojin da sun fi naku ƙarfi. Kuna ta tattare al'ummar ku don ku cutar da su, ku zalunce su. Guba ta irin wannan ƙungiya ta ƙaryar sunna, tsabar guba. Wai a gaya maka gaskiya amma ka kafe yadda ka san irin manya-manyan kafiran nan na da, waɗanda suna ji suna gani, sun san fa gaskiyar, za su ce a'a, su fa ba za su bi gaskiya ba, gara su mutu a aƙidar a addinin iyaye da kakanni. To irin su ne irin waɗannan. Sannan kana magana akan muƙabala, idan shi ɗan halak ne ya zo a yi muƙabala, ai ba tsoron ku ake da muƙabala ba, domin duk cikin ku kun sani ba ku da irinsa, ba ku da mai ilimin Sheikh Yahaya Masussuka. Wallahi al'azimu, tun da tauraron sai haska yanzu, dole ku bar shi sai lokacin da Allah ya yi kawai. Kuma ko Allah ya ɗauke shi, Allah zai kawo wani madadinsa, suna nan ma suna tasowa yanzu haka ana ci gaba. To saboda haka ku gane sharrin ku ake gudu, ba wai zaman muƙabala da ku ba, saboda idan abin ya zo kanku zaman sasanci ake yi da ku, ai muku gata. Amma idan kan wani ne, mu ɗauki misali daga Sheikh Abdul Jabbar, irin abin da kuka yi masa. Kai yanzu lokacin da za a yi zaman sasanci da kai na jihar Kano da kai batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har firintin ɗin tambayoyi aka yi aka baka fefan nan, sai da ta kwana 3 zuwa 4 a hannunka kana nazarin abubuwan da zaka zo ka faɗa kafin a yi. Kun yi wa Sheikh Abdul Jabbar wannan adalcin? Saboda ka je ka yi nazari, ka yi wato ka yi pointing duk inda amsar da za a yi maka tambaya take. Kuma aka ce banda maimaita maka tambaya, wato in an tambaye ka aka yi ma tambaya ɗaya, ko ka amsa ko baka amsa ba, a wuce wurin, saboda kar a yi gaddama da kai, kai ɗan gata ne. Kun yi wa Sheikh Abdul Jabbar wannan adalcin? Sannan a hannun daman ka har da ɗan rakiya aka baka wanda yake kula da abubuwan, yana buɗe maka duk inda zaka ba da hujjar da aka yi maka tambaya, yana taya ka. Kun yi wa Sheikh Abdul Jabbar wannan adalcin? Shi yasa wato mai magana da yawun mabiya Alƙur'ani MB ya fito ya ce to in dai har za a yi wannan zaman muƙabala, sai kun kawo adadin mutanen da kuka kawo su za a kawo. In 10 kuka zo da su, 10 za a kawo. Abin da aka yi maka tambaya ɗaya shi za a yi wa Sheikh Yahaya Masussuka, inda kai za a zauna in ma da waye. Ba a yadda a shuka rashin adalci a ciki ba. Kuka ƙi amincewa. Ƙarshe Amnesty ta ga cewa za a zalunci Sheikh Yahaya Masussuka, suka ce ba su yarda da wannan zama ba a matsayinsu na masu kare haƙƙin ɗan adam. Kuka dawo kuma kuka ta tsitsine wa Amnesty saboda kun ga burin ku bai cika ba. Ku dai burin ku ala dole sai kun zalunce shi tunda baya tare da da'awar ku. Don haka ya rusa shagunan cin abincin ku, dukkanin wani abin da kuke yi, ba abin da kuka iya na karantarwa, daga maula sai damfara, sai ci da addini, sai cin mutunci da kafirta bayan Allah. Wannan ta'addancin da kuka wanzar cikin addini shi muke son mu yi wa bayan Allah wankin ƙwaƙwalwa, a tsaftace komai. Sunan ƙungiyar nan ma sai an canza ta. Kai wata ran wasu 'ya'yan da za a haifa su biyo baya ma, wata rana sai an gaya musu tarihin Izala, a ce an yi ta, su ce wallahi ƙarya ne, ba san da wata Izala ba. Sanadiyar wannan bawan Allah, insha Allah wannan da'awa ta Alƙur'ani za ta ci gaba da ɗaukaka, kuma Alƙur'ani sai ya karya littattafan ƙarya da na zato da littattafan ta'addanci da kuke fito da ƙasƙantattun maganganu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Jama'a, ci gaba da yi mana sharing sakonninmu.